Jama'a, ina kwana, ina yini, ya yammaci, an tashi lafiya? Salama Almasihu ta kasance da kowannenmu masu neman wannan salama. Na kuma zo gefen ku yau in ci gaba da bayani game da Yesu Almasihu da kuma tabbatar da cewa wannan koyarwa ta Trinity, cewa Allah ya bayyana kansa cikin hanya uku: Allah ɗaya, ɗaya cikin uku, uku cikin ɗaya, Allah ɗaya da Kiristoci ke bautawa. Allah ɗa ya aiko da kalmarsa, Allah Uba ya aiko da kalmarsa ɗa da Ruhunsa mai tsarki. So za mu fara da kallon Allahntakar Yesu Almasihu. A littafin Romawa Sura 10 aya 9 ya ce, wato in kai da bakinka ka bayyana yadda cewa Yesu Ubangiji ne, ka kuma gaskata a zuciyarka Allah ya tashe shi daga matattu, za ka sami ceto. Wato komai aikin aladanka, komai imaninka, in kai ne ke ci da mutanen garinku kowace rana, komai aikinka na imani, idan baka gaskata wannan ba cewa Yesu Almasihu Ubangiji ne, ba ceto, baka ba ceto, baka ba hanyar tsira. Shi yasa ka ga cewa addinan duniya gaba ɗaya da suka ƙi yarda da wannan, baka da abin da za a baka cikin addinin nan wanda zai baka tabbacin ceto 100% cewa bayan ka ja lumfashinka na ƙarshe ka bar wannan duniya za ka tafi gidan hutawa na har abada. Babu, babu. Fata ake, zato ake, ana Allah sa mu dace, Allah sa aljanna rabon shi ne, Allah sa a dace. Saboda me? An kauce wannan. Yesu Ubangiji ne. A cikin wannan koyaswa ta Christology, ina so za mu ga Yesu a matsayinsa na allantakarsa, ƙarƙashin allantakarsa, sifofinsa na allantaka, sunayensa na allantaka da ayyukansa na allantaka. Sifofinsa na allantaka, za mu kalli cewa za mu kalle shi a madawwamin kasancewarsa, ya wanzu cikin dawwama tun fil azal ya kasance. Na biyu, za mu ga wanzuwarsa kafin farkon zamani, kafin duniya ta kasance. Yesu Almasihu ya kasance, ya wanzu kafin wannan duniya. Abu na uku, wanzuwar kansa. Shi ke wanzar da kansa. Wanzuwar kansa a cikinsa ne haske yake. Uba yana rayarwa, ɗan ma yana rayarwa. So cikin sifofinsa na allantaka, abu na huɗu kuma za mu ga allantakarsa, shi karan kansa Allah ne. Abu na biyar, za mu ga shi mai iko duka ne. Abu na shida, za mu ga cewa mai kasancewa ko ina ne a lokaci guda. Abu na bakwai, za mu ga cewa shi masanin komai ne. Na takwas, za mu ga cewa shi mara sakewa ne. Na tara, za mu ga cewa shi marar kuskure ne. Duka wa'annan abubuwa da na faɗa, kowanne da surorinsu da ayoyinsu, za mu bi su a hankali. Na fara da cewa kasancewarsa, Roma Sura 10 ɗin na aya 9 da ya ce duk wanda bai furta shi a matsayin Ubangiji ba, to in kai da bakinka ka bayyana yadda cewa Yesu Ubangiji ne, ka kuma gaskata a zuciyarka Allah ya tashe shi daga matattu, za ka samu ceto. Wanda bai iya yin haka ba, ba batun ceto har abada. Ƙashin gaskiya kenan, ƙashin gaskiya kenan. So madawwamin kasancewarsa, ya wanzu cikin dawwama, ya wanzu, his eternity of being a turance, tun fil azal. Yahaya Sura, littafin Yahaya Sura 1 daga aya 1 ya ce, tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah yake, kalman nan kuwa Allah ne. Shi ne tun fil azal ya tare da Allah.
Dukan abubuwa sun kasance ta gare shi ne, ba kuma abin da ya kasance na abubuwan da suka kasance sai ta game da shi. Tun fil azal ya kasance tun zamanin da ba za a iya fayyacewa ba. Romawa Sura 1 aya 20. Romawa Sura 1 aya 20, muna ganin sifofin Almasihu na Allahntaka. Romawa Sura 1 aya 20 ya ce, gama tun daga halittar duniya al'amuran Allah marasa ganuwa, wato ikonsa madawwami da Allahntakarsa, sun fahimtu sarai ta hanyar abubuwan da aka halitta kuma ake gane su. Saboda haka mutane sun rasa hanzari. Wato Almasihu yake magana, gama tun daga halittar duniya al'amuran Allah marasa ganuwa, wato ikonsa madawwami da Allahntakarsa, sun fahimtu sarai. Ishaya Sura 9, ina a gurguje, in wannan bidiyo ya ƙare za mu ci gaba a bidiyo na gaba. Ishaya Sura 9 daga aya 6 zuwa 7 ya ce, ga shi an haifa mana ɗa, mun sami yaro, shi zai zama mai mulkinmu, za a kira shi Mashawarci, Mai Al'ajibi, Allah Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Za a kira shi Allah Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Yesu Almasihu kenan. Wahayin Yahaya Sura 1. Yesu da kansa yana magana. Wahayin Yahaya Sura 1. Wahayin Yahaya Sura 1 aya 8 da aya 11. Me ya ce a wurin da ya bayyana ga Annabi Yahaya? Ya ce, ni ne Alfa, ni ne Omega, in ji Ubangiji Allah, wanda yake a yanzu, shi ne a da, shi ne kuma a nan gaba, maɗaukaki. Batun Yesu Almasihu ake a nan wurin. 11 ya ce, 11 ya ce, tana cewa, rubuta abin da ka gani a littafi, ka aika wa ikkilisiyoyin nan bakwai, wato da Afisa, da Simirna, da Birgamus, da Tiyatira, da Sardis, da Philadelphia. Ok? Muryar a ranar Ubangiji, lokacin da yana jin wannan murya da ta ce mishi shine Alfa, shine Omega. Yesu Almasihu kenan ya dawwama tun kafin kasancewar zamanai. Na biyu, wanzuwarsa kafin farkon zamani, kafin duniya ta kasance, ya wanzu. Yesu Almasihu ya wanzu tun kafin duniya ta kasance, shine abu na biyu. Zan tsaya nan wurin, zan ci gaba a bidiyo na gaba game da wannan abu na biyu. Sai na dawo hanya kuma Hannatu, a biyo ni.